An dai fara bikin ranar tunawa da waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu domin kare dazuka a ƙasar Indiya tun a watan Satumbar shekarar 1930, inda suke ba da gudunmawa wajen kula da dazuka da kuma namun daji a sassa daban-daban na duniya. Ma'aikatan muhalli tare da haɗin gwiwar ma'aikatan gona ne suka ayyana wannan rana tun a shekara ta 2013. Tun daga wancan lokaci, al'umma a sassa daban-daban na duniya ke gudanar da bikin wannan rana. Sama da rayuka 160 ne 'yan ƙabilar Kashoni ke bikin wannan rana ƙarƙashin jagorancin Amrita Devi wajen ƙin amincewa da sare bishiyoyi tare da bin matakan da za a bi wajen kare su. A nan jihar Kano ma an gudanar da bikin wannan rana, yayin da rahotanni ke nuna cewar a shekarar 2020 jihar Kano ta fuskanci matsanancin zafi bisa ma'aunin Celsius 44 sakamakon ƙarancin bishiyoyin da ake da su a mahallai da al'umma ke amfani da su. A ganawarsa da manema labarai a bikin wannan rana, kwamishinan muhalli na jihar Kano, Dr. Kabir Ibrahim Getso, ya bayyana mahimmancin da dashen bishiyoyi ke da shi, musamman ma ga lafiyar al'umma.
Wato gangamin shuka bishiyoyi na shekara ta 2021. Kamar yadda na faɗa, wannan wani yunƙuri ne na gwamnatin jihar Kano wajen ganin cewa an kyautata muhalli. Shi wannan gangami na wannan shekaran mun sa masa take wato kawo ƙarshen canjin yanayi da kuma wato kyautata ko kuma wato ƙayata jihar Kano. Kuma amfanin wannan rana shine, ko kuma wannan gangami shine, a yi amfani da damar a shuka bishiyoyi domin kawo ƙarshen matsaloli da suke damun muhalli, wanda suka hada da zaizayar ƙasa, ɗumamar yanayi, gurɓatar iska da dai sauran al'amura da suke damun muhalli a wannan jiha tamu mai albarka. Kuma kamar yadda na faɗa, wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyi da za a bi wajen cimma wato alkawari da mai girma shugaban ƙasa da gwamnoni na jihohi guda 36 har da Abuja suka ɗauka na dasa bishiyoyi guda miliyan 25.
Dr. Kabir Ibrahim Getso ya ƙara da cewar gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da fara dashen bishiyoyi kimanin miliyan 1 a ƙananan hukumomin jihar nan. A cewarsa, an dasa bishiyoyin ne domin magance ɗumamar yanayi, ambaliyar ruwa.
Domin kawo ƙarshen matsaloli da suke damun muhalli wanda suka hada da zaizayar ƙasa, ɗumamar yanayi, gurɓatar iska da dai sauran al'amura da suke damun muhalli a wannan jiha tamu mai albarka.
Dr. Mansur Abdul Muhammad malami ne a sashen binciken ƙasa na Jami'ar Bayero da ke nan jihar Kano, ya bayyana mana tasirin da gandun daji ke da shi wajen kyautatuwar yanayi ga lafiyar ɗan adam.
Dukkan wani mai rai da yake numfashi yakan buƙaci iskar oxygen, wacce tana samuwa ne daga wannan tsirrai. Sannan bayan mun ɗauki iskar oxygen, mukan fitar da wanda iska da ake ce mata carbon dioxide, wanda su kuma wannan tsirrai sukan ɗauki wannan carbon dioxide domin su samarwa da kansu abinci da kansu ta hanyar da ake cewa photosynthesis. To duk lokacin da ya kasance akwai ƙarancin tsirrai, za a iya samun ƙarancin wannan iska ta oxygen.
Taken bikin na bana shine kawo ƙarshen canjin yanayi wajen shuka bishiyoyi a sassan ƙasar nan. Mustapha bin Adam ɗauke da rahoton.